Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin gatarar bata kare ba.
The president is not unmindful of the rising cost of food and how it affects the citizens.
Mai magana da yawun gwamnatin Najeriya kenan, Dele Alake, yake bayyana irin damuwar da ya ce shugaba Tinubu ke nunawa dangane da yadda farashin kayayyakin abincin ke hawa. Alhaji Aminu Gwarinyo na ɗaya daga cikin shugabannin manoman da suka halarci taron da shugaban.
Kasudin wannan taron da ainihin ita gwamnatin tarayya ta kira da mu da muke noma da kuma ainihin masu sarrafa kayan gona irin su taki da magani da iraruwa, duk an haɗu domin a ga cewa wannan tsadar da ake da ita a cikin kasuwan mu a ƙasar nan an shawo kanta, ta yadda an noma abincin da za a ci a ƙasar nan kuma an same shi da sauƙi.
A cewar Alhaji Sahabi, shugaban manoman shinkafa na jihar Kebbi, za a iya cimma wannan buri ne kadai idan gwamnati ta nuna da gaske take, domin a cewarsa.
Duk inda an ka ci gaba ga aikin noma, za ka iske ana ba su tallafi ne. To amma Najeriya za ka iske manomi an bar shi kan shi. Ko wancan bashin da ake basuwa na Anchor Borrowers da an kai basuwa na CBN can baya, ba tallafi a ciki ne. Manoma ana ba su kaya akan farashin kasuwa ne. Idan an ka ce a ci gaba da haka, idan abubuwa ke tashi ko yaushe, takin zamani ya tashi, injin ban ruwa na mai noman rani ya tashi, farashi ya tashi, maganin kashin haki da maganin kashin kwari duka farashi ya tashi, ya za a yi noman ka ci gaba?
A nasa ɓangaren, Alhaji Muhammadu Magaji, shugaba ƙungiyar manoman Najeriya, shawara ya bayar kamar haka.
Abin da ya kamata a yi shine manoma a taimake su taimako na gaskiya da iri ingantacce, taki, hatta bashin noma da ake bara kamata taimaka musu, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a yanzu.
Amma a cewar Alhaji Abubakar Siddiq Kasim, shugaban ƙungiyoyin kamfanonin yin takin zamani a Najeriya, za su samar da takin da irin cikin farashi mai sauƙi.
Mun san cewa farashin abubuwa da dama sun tashi. To amma wannan gwamnatin ta ce yanzu duk matakai da za ta ɗauka don ta sauƙaƙa wa manoma, musamman akan harkar taki. Masana'antun da suke yin taki a ƙasar nan muna da yawa, kuma muna yin takin nan isasshe. Mu fatan da muke yi, gwamnati ta da wannan nufi da ta ɗauka.
To ko me 'yan Najeriya su ce kan wannan yunkuri na gwamnati?
Sunana Zuwaira Labara. Har idan dai za a ba da wannan tallafi na abinci da ake magana, to gaskiya kamata kada a ba wa gwamnoni. Domin mun ga yadda suka yi a lokacin COVID-19, suka dinga jibge abinci a cikin sto-sto, daga ƙarshe rikici ya tashi aka dinga fasa sto ɗin ana iba.
A labarin da nake ji, an ce za a ba da tallafi na kuɗi 8,000 duk wata. Kowa ne za a ba, ko kuma za a ba ma masu aikin gwamnati ne, ko kuma masu account ne za a ba?
Tun dai shugaban ya ba da umarnin mai da dukkanin al'amuran da suka shafi samar da abinci da ruwan sha a ƙarƙashin kulawar Majalisar Tsaron Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja Rafa.